Bisarri ka kawai gare su da kai rangwame. Wa tawakkala ala Allah, ka dogara ga Allah, ay thiq bihi, ka amince da Allah, wato ka dogara gare. Fa innahu kafi ka, shi Allah ya ishe ka. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zan wakili, a mufawwada ilaihi, wanda ake wakilta al'amari gare shi. Ka taimaka mana Allah yadda ka kare magabatanmu daga sharrin munafukai, mu ma muna nan da su. Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. Allah ka kare mu daga sharrorin su da hitinarsu da makircin su, ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Afala yatadabbaru.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Afala yatadabbaruna alqur'ana, shin su mutane ba su fahimta su tsaya su yi lura da alqur'ani da kyau? Ya ta'ammaluna alqur'an, su yi lura da alqur'ani wa ma fihi, da abin da ke ciki na mina ma'ani albadi'a, na ma'ani ma wanda ake ce ma albadi'i, wato ma'anoni masu kyau. Walau kana min inda gairillah, inda a ce qur'ani tsarin gana shi mai kyau da a ce daga wurin wani yake wanda ba Allah ba, lawajadu fi ikhtilafan kasira, wallahi da sun samu saɓani mai yawa ciki, tanaqudan faɗi da warwalewa fi ma'ani ga ma'anoni ne, wata bayanan da saɓani fi nazami a cikin tsari. Amma da yake littafin Allah na baya da saɓani, in kaji mutum ya ce akwai saɓani, wato bai sani na ba kun bai nemi masana ba, da ya gane babu saɓani ga alkur'ani. Imam Shafi ya tara almajirai ne da Kitabul Ummi, sadda ya rubuta Kitabul Ummi, ya ba su littafi, suka diba suka ce ya yi kyau. Ya ce akwai kuskure? Suka ce babu. Ya ce ya rance da Allah akwai kuskure ciki ne. Suka ce to ya gwada musu. Ya ce ko dai bai gane shi ba, ya rance da Allah akwai shi, don ba Qur'ani Allah na ba. Allah ya ce walau kana min inda ghairillahi lawajadu fi ikhtilafan katira. Inda littafin nan na Qur'ani daga wani yake ba ga Allah ba, wallahi da an samu saɓani, da sun samu saɓani mai yawa ciki ne. Ce to wallahi wanga daga Shafi yake, shi Kitabul Ummi daga Shafi yake. Saboda haka ya rance da Allah ya ce akwai kuskure ciki ne, ko dai an gane ko ba a gane ba, ce akwai shi. To Allah ya gafarta magabatan mu, ya haskaka musu kaburburansu. Allah ya daidaita mu ga hanyar su, ya haɗa mu da su cikin aljanna. Wa idza ja'ahum amrun.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر لعلمه الذين يستنبطونه منهم وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
A wa idza ja'ahum amrun, idan wani umarni ya zo musu an saraya annabi, daga ƙananan yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saraya wato jami'i ne na sariya, yaƙi ɗan ƙarami da aka aikawa annabi bai hita ciki ne ba, shi ake ce masariya. To idan wani labari ya zo munafukai sun ka ji shi game da sariya wadda annabi ya aika sallallahu alaihi wasallam, bima hasala lahum, da wani abu wanda ya samu ga su wannan sariyar, min al'amni, na aminci, bin nasara, Allah ya ba su nasara, aw al ko da tsoro, bil hazima, an ka ci su da yaƙi, a za'u bihi, su munafikai za su yawata su yi ta watsa wannan labari. Ayi abshahu, sai su yi ta watsa shi, an ci musulmi da yaƙi, an walakanta musulmi, an wa musulmi kaza. Kun san ko wani da ya ji an ce, da ya ji irin wannan labari, sai gaba ne ya kama faɗuwa, bai koma zuwa jihadi. To da wannan nake ƙara tunatarwa ga 'yan midiya su ba watsa labari sai wanda sun ka tabbata.
Don mutum ya tara kashe waɗa cikin waɗanga mutane. Kan mutum shi watsa labari sai abin da ya tabbatar da gaskiya ce, a yi bincike kamin a rubuta a iza. A yi bincike kamin a rubuta a iza. Allah ya taimake mu. Su munafukai suna amshuhu, sai su watsa labari da sun ji shi, da sun ji labari ba tare da sun tabbata ba. Abin da ya sa munafukai kayan wannan, liyad'uhu bihi qulubal mu'minin, don su rauna da zukatan mu'minai. Ɗan mu'minai musulmi sun ka jiya sai gaban su ya ta faɗuwa. Wa ya ta'azza wa ya ta'azzan nabiyu, kuma da annabi ya cetu. Kai kana ɓoyen sirrin kasu, suna watsa sirrinka. Sirri ɓoye shi aka yi, ya ku matasa, ba komai aka ɗauka a ɗauki hoto a iza. Sirri ɓoye shi aka yi, ɓoye sirrinka. Ka ɓoye sirrinka, kada ka tona sirrinka, balle sirrin al'umma. To su suna watsa sirrin don su raunana musulmi, kuma don su ɓata ma annabi rai. Allah ya ce to walau radduhu, da sun mai da labarin nan, alkhabru ila rasul, labarin nan da sun mai da shi wurin manzo, wa ila ulil amri minhum, ko kuma da sun mai sai wajen shugabanninsu, zawar ra'ayi min akabir sahaba, masu hankali cikin manyan sahabbai. Ai law sakatu anhu, ai da sun shiru ba su ce komi ba, hatta yukhbiru bihi, har manyan su su ba da wannan labari. To la alimahu alladhina yastanbidunahu, da wa'annan da ka istinbadin magana da sun gano ta. Ayyata yatatabba'unahu, wa'anda ke bibiyan magana da sun gano ta, inda an bi ka'ida da sun gano ta ganowa kuma ta gaskiya. Wayannan da yatatabba'una suna bin abubuwan, wa yatlubuna ilmahu, suna neman ilimin abin, fa ya'rifuna, za su sani, hal huwa mimma yanbaghi an yuza'a, irin wannan labari yana cikin wanda ya kamata a watsa, aw la, ko bai cikin wanda ya kamata a watsa. Wa minhum, abin na aula, wato minhum daga cikinsu, ay minar rasuli, cikin manzo, wa ulul amri, ko kuma shugabannin al'amari. Walaula fadlullahi alaikum, kun ga gaggawa ga da munafikai kai suna watsa labarin musulmi ko ina sun ka samu suna watsawa. Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba don falalar da Allah ya gare ku bi islahil umuri, ya gyara muku al'amuran ku ba, qabla fasadiha, kamin lalacewa abubuwa, wa rahmatu lakum, ba don rahama ce gare ku ba, bi mani intishari, ya hana watsuwar isha'atul munafiqina, an ce an ce munafiqai ba, ai mana aw mana qabula, ko kun ba don da rahama ta ya hana an shi magana su ko sun kawo ta ba, lattaba'tum shaytana, wallahi dukkan ku da kun bi shaytan, fi ma ya amurukum bihi, ga abin da ya ka umarnin ku da shi, min fawahish, na alfasha, illa qalilan minkum, banda yan jama'a kaɗan daga cikin ku. Kun ga watsa an ce an ce na munafikai lalata mutane ya kai, kaga kowa minahici a gaba ne, kowa annamimanci, ai to wane ya ce kaza, ai ko da an kai kaza, yanzu haka wane kaza ya kace, ai wane bai son kaza, ai wane bai son kaza. Yace ba don falala Allah da rahama ce ba, duk da haka za ku koma ku bi shaitan. Illa qalilan minkum, banda yan kaɗan daga cikin ku, mimman amana man ihtada bi aqali, wa'anda sun ka shirye da hankalinsu, fi ma yumkinu, ga abin da ke yiwa, min umuri, na al'amurra. Saboda haka ku nisanci yawaita yawo da an ce an ce, ko kuma masu watsa labari, ku daina watsa labari sai wanda shugabanni suka ba da bayani. Ku dibi abin nan, ƙasashen Turai suna da ma gidajen talabijin, suna da wannan media da kuka gani suna da ita, amma kai daga nan ba ka iya ganin ta ƙasarsu. Suna da kimiyya, sun killace ƙasarsu, daga nan ba ka ganin sirrin ƙasarsu. Wata ƙasa ma in ka ɗauki waya kasa abin na waɗannan abubuwa namu nan na midiya, in an ka gane ka hukunci kisa gare ka can, don kenan za ka kawo wani abu na wata ƙasa. Suna da nasu amma ba su ko bari a sani. Amma kai wani wawa ko kuma ɗanai, kai wani wawa ko kuma ɗanai, wai kai da kaga abu ka yi sauri ka ɗauka ka watsa. Eh, yanzu ina kan hanya zuwa wuri kaza na iske mota ta haɗari, mutum 50 sun mutu. Baƙin wawa. Wani na faɗa ma Mutum 50 su wuce da mota ka biyo ka wuce. Makaryaci ka baka san makaryata 'yan wuta ne ba. Allah ya gafarta mana, ya ƙara mana imani da tsoro ne. Sun mawajjaha al-khitaba ila nabi, sannan Allah ya fuskantar da magana zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala, ya ce da annabi: faqatil fi sabilillah.
فقاتل في سبيل الله، لا تكلف إلا نفسك، وحرض المؤمنين، عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah na magana da annabi ne ya ce, kaga wanda mutane suke, kaga wanda suke, ko waje gina gare su halaka shi za su yi. Saboda haka faqatil ya Muhammadu fi sabilillah, ya Muhammadu, tashi kai jihadi saboda Allah. La tukallafu illa nafsaka, kada ka wajabta ma kowa sai kanka. Fala tahtamu bi takhallihim anka, kakka damu don sun wahinta gare ka, don sun kibiyarka, kawanne ya banna maka ita batun su. Tashi kai ɗaya, Allah ya dora ma manzancin nan, tashi kai aikin da ya saka. Alma'ana qatil walau wahdaka, wato tashi kai yaƙi ko da kai kaɗai ne. Fa innaka ma'udun bin nasari, kai ai maka alƙawari da nasara. Amma wa harijul mu'minina, ka kwadaitar da mu'minai ladar da aka samu ga jihadi, ko da za su dibi wannan lada su hito. Ai hathihim ala qitali, ka kwadaitar da su ga jihadi. Wa ragibhum fihi, ka kwadaitar da su ciki ne. Asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru, haqiqa Allah zai riƙe yaƙin waɗanda suka kafirta. Wallahu ashaddu ba'sa, Allah ya yi tsananin ƙarfi minhum bisa gare su, wa ashaddu tankila, ya yi tsananin azabtawa bisa gare su, ta ai ta'diban minhum. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce: wallahi wallazi nafsi bi yadi, na rantse da Allah wanda raina yake ga hannu ne, la akhrujanna walau wahdi, wallahi zan hita jihadi ko ni kadai ba ni da kowa. Annabi ya hita shi kadai yana tahiya. Wannan sha'anin shugabanci ke. Ka daure kawai, in mutane ka gaya musu sun bi ka su bi ka, in ba su bi ka ba hita ko kai ɗaya na, Allah zai taimake ka. Annabi ya hito shi kadai ba kowa, yana tahiya kawai sai ya ji motsi ba da ko da ya diba wata tsohuwa ce Rumaisa'u. Ta ce: wallahi ba kai ta kai ɗaya mana nan. Da yar sandarta ba ya gare shi, ya ce: wallahi ba kai ta kai ɗaya mana nan kam, shiga dai mu shiga gaba mu bi ka. Sai yara sun ka jiya, waɗanda sun ka ƙetuwa sun ka jiya, ga ya tsohuwa can kaka su ga ta can baya da manzon Allah ta haita.
Sandarta.
Da ya sandarta tana ta yi duduke duduke, tana bi da ce: wallahi ba ka hita kai ɗaya mana nan ka, akwai mu, ba ka hita kai ɗaya. Takwai samari sun ka hito, an ka hita wannan jihadi. Saboda haka, haka al'amarin shugabanci yake. In dai shi shugabanci haka yake, wa hadha sha'anur riyasa, haka sha'anin shugabanci yake, fi ayyi waqti, ayyama waqti, cikin kowane lokaci sai ta kama ka hita kai ɗaya mutane su ki kama maka. To in dai ka san kana iyawa, hito kai dai, Allah na nan kuma zai kama maka. Allah ya gafarta mana. Wa ba da an abin an anha al-kalama, bayan ya ƙara magana ala amrul muslimina bil qital, ga umarnin musulmi su yi jihadi, li hifzi huquqillahi, dan tsare haƙoƙin Allah, bi du'afa, ga masu rauni, wa iqamatul adali, da tsaye da adalci, alladhi huwa mawdu'u sura, wannan shine sura ke koyarwa. Shari'a fi bayanin shafa'a, sai ya shiga cikin bayanin ceto. Fa hiya min al-umuri al-hasana, ceto yana cikin al'amurra masu kyau, kamar lalura ta kama mutum, shi ba ya da mutunci ga Allah ƙwarai, gashi ya jawo maka ne jidali, ya iske kai ce: alga ta malam, matsala gare ni, dan Allah ka kama mini da addu'a, Allah shi kama mahita ga abin ga. Ceto ne ba kai wurin Allah, shi a wurin Allah bai da mutuncin da Allah zai biya mai buƙata ta yau. To amma kai ya yarda da alaka ka da Allah, ya ga kana da alaka mai kyau fiye da tashi, sai ya roƙe ka, sai ka ce to zan yi, sai ka hito bakin gaskiya ka roƙi Allah, sai Allah ya biya mai buƙata. To kai mai ceto, ceto na wanga kai ma shi wannan mutum, kuma cetonka ya yi kyau in ka bi hanya mai kyau. Ya ce abin nan fa hiya min umuri hasana, ceto yana cikin al'amura masu kyau, allati yuhfazu biha al'adl, wanda ake tsare adalci da shiya, wa huququd du'afa, da haƙoƙin masu rauni. Fa shafa'atu hiya tawassudun bil qawli, abin da a ceto shine ka shiga tsakanin mutum da inda matsala ce take, bil qawli, da magana, kai magana a raga mai.
Ka yi magana a raga mai. Ga shugabannin ƙasa waɗanda kana da fuska gare su, suna iya in kai magana suna sauraron ka, to sai ka yi. Ko ga shugaba na duka, Allah kenan, sai ka shiga tsakani ka yi magana da Allah, tunda shi Allah ya ce mutum na kai wani lokacin da wala in sa'alani la u'tiyanna, wallahi duk sadda ya roƙa ina bashi, ko ga kai ne ko gawa ya ce awawa ne kaza, an gama za a yi. Mukami ne ya kai haka nan ga Allah. Ya ce to ka shiga da magana tsakiya, ka shiga tsakiya da magana fi wusuli shakasin, ga samuwar wani mutum ila manfa'atin dunawiyya, ga amfani na duniya, a ukhrawiyya, ko na lahira. A ina kuma ce wani karatu da mun kai da ku, wani mutum na ka sallah tun da sahi sallah ya ka ta yi gida ne, bai bari sai rana ta yi zawali, sai ya yi bakon ga ya taho ya yi ta bugun gabu, Allah gafarta mala, ai ko na an kai. Sai mala har ya yi hushi ya ce ya Allah, mutumin ga mai bugun gabuna, abin ga da ka shagaltar da ni da shi, Allah ka shagaltar da shi da iri ne. Ko da ya gama sallah ya to ka mutum ai shi ko magana ma bai yi, ya kama sallah sosai ita da ya kata. To kun ga irin wannan ceto na yayi magana da Allah ya ce abin ga da kai ka sa shi ma ya kama iri ne ya rabu da ni haka. Ko da yayi to mutum ya kama sallah ga har rana ta yi zawali ya ki sallah ba da yake jahili da bai sani. To mutum na kai irin lokaci irin wannan da yayi magana da Allah duk ya ce ayi kaza to Allah zai, da ya ce ayi kaza duk Allah zai ga al'amarin duniya ko ga na lahira. Aw khalasin min mudarratin kaza, ko kaga ya fada cikin wata matsala ta cuta, kayi magana a raga mai. To wannan kuma duk ceto na mina shafa'i. A kana mashafu'u lahu fardan, wanda ya kama mai da shi kadai yake, shi wanda an ka kama ma shi kadai yake. Faja'alahu shafi'u shafa'a, shi wanda ya kama mai shi ɗaya, shi wanga shi ɗaya, sun zama shafa'i da sun zama su biyu. Fa yatahassalu al mashfu'u lahu lidhalik, wanda aka wa ceton to da wannan ceto na wancan mutumin zai iya kai alagar bihi ga buƙata. Wa minha, cikin ceto akwai addu'a lil muslimi, musulmi ya roƙe ka addu'a ka ce to Allah ya baka abu kaza wanda ya roƙa, to shi ma ceto na kai mai. Ka shiga tsakani ne da Allah, ka yi ma Allah magana cewa ga abin da kaka so a wawa ne. To fa inna sha'a abin fa innahu shafa'atu ila Allah, wannan ceto ne zuwa ga Allah. Qala ta'ala man yashfa shafa'atan hasanatan.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
Man yashfa bainan nasi, duk wanda ya ceto tsakanin mutane ya gansu sun fara cikin matsala ya shiga ya raba su, shafa'ata hasana, ceto mai kyawu, muwafiqatan li shari'a, wadda ta yi muwafaqa da shari'a, bi an kana lillahi, yayi ceton ga dan Allah ba don kowa ba, li isal alkhairi, don ya samar da ya sadar da alheri, ila mashfu' lahu, zuwa ga wanda aka wa ceton, wa dafa sharri anhu, don ya tura sharri gare shi, la li fa'idatin dunawiyya, ba don fa'idar duniya, tarji'u li shafi'i, wadda za ta dawowa ga mai ceton ba. La'anna shafa'ata min a'mali khairi, don ceto yana cikin ayyukan alheri. Fa man akala biha fasiqun, wanda ko kaci da ita fasiki na. Ala gafarta malam, mun samu matsala kamar a taimaka mana da addu'a. Ce to addu'a wa kamar sun take, a kawo kuɗin addu'a, don addu'a in ba ta kamar tsuntsuna, tsuntsu mai da haka bai tashi, to sai an kawo kuɗi. Alhaji ku ku kawo kuɗi za a yi addu'a. To wannan mai ce abinci da addu'an nan, ceton nan, faqad fasaka, fa man akala minha faqad fasaka, wanda ya ci abinci da ita shi fasiki ne, wanda ka ci abinci da ita fasiki ne. Amma idan mutum ya yi ceto ne saboda Allah, idan Allah ya bashi wani abu daga baya bayan ceton wannan ya halitta gare shi. Amma dai mutum ya zanna ya dora haɗin musibata qaumin inda qaumin masalihu, masiba wasu mutane maslaha ta wajen wasu. Kaji su Alhaji da kaji abin da ya taso masu, ai yanzu muna ganin su da za su ba mu kuɗi, To wannan fasiki na. Allah ya gafarta mana. Wanda ko ya yi ceto mai kyau, ya kullahu nasibu mina ajr min zai zama yana da yanki na lada da wannan ceton, ai bi sababi ha, saboda sanadiyarta. Wa bil hadisi, cikin hadisi ya ce, man da ali akhihi almuslimi bi dhahab gaibi, wanda yawa dan uwa ne musulmi addu'a sadda dan uwan bai nan, to wasu jiba lahu, za a wasu jiba za a.